أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin wanzami. Wanzami shine mutumin da yake saisaye ko kuma aski da ake yi na talliya. Mutum a yi mai ƙwalƙwal a cire ainihin gashin kansa. Ko na zamani da ake yi da makana ko kuma na da da wanda ake da aska aski. Ga abin da shi Abdulgani Anabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 73, yake cewa shi ganin wanzami a cikin mafarki haƙiƙa wani mutum ne mai amfanar da mutane raunana, sannan kuma mai cutar da mawadata. Yawanci in yayi aski nan za ga raunana kusan kyauta yake musu, amma mawadata kuma kuɗi suke bashi da nauyi. Sannan wani lokacin ganinsa yakan nuna cewa abu ne na farin ciki za a samu ko karɓar dukiya, amma a cikinsa akwai sharri da husuma. Mafarki da yake da alaƙa da ainihin wanzami yana da bayani da tsawo, ya danganta da yanayin mutumin da ya mafarkin, shin yana da alaƙa da wannan sana'a ta wanzanci ko bai da shi. Sannan shekarar shi nawa a duniya, ɗabi'a, wane addini yake ciki, sannan yare nawa zai iya magana da su, ya taɓa barin ƙasa ko bai taɓa barin ƙasa ba, yana da alaƙa da mulki ko babu. Ta haka za mu iya gane cewa mafarkinsa yana da kyau ko bai da kyau. Assalamu alaikum jama'a.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.